حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي، ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya dace da wato ainihin 25 ga watan Jumadal Akhira, shekara ta 1445 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 7 ga watan 1, shekara ta 2024 miladiyya. Zama na 39 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Alfusul fi Siratin Rasul, wallafa shehun malami Alhafiz Ibn Kathir. Idan yan uwa suna tare da ni, muna cikin Gazwatul Khandaq awil Ahzab, yaƙin Khandaq ko kuma Ahzab. Mun taho muna tattaunawa da ku har gabar wato ainihin inda wasu manyan Yahudawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kora daga garin Madina suka wato ainihin shiryo wata tawaga, wata tafiya ta azu a haɗa kai da kuffaru Quraish a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun ji yanda suka tattauna, kuma mun ji yanda Allah i zarge su ta yanda har suke fifita addinin Ƙuraishawa na bautar gunki akan addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Imam Ibn Kathir ya ɗora da zance, ice fa ajabuhum, sai Ƙuraishawa ɗin suka wato ainihin amsa musu. Suka amsa wa suwa? Suka amsa wa Yahudawa bisa kiran da suka yi musu na a haɗa kai a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma kharaju ila Gatfana. Thumma, sannan, kharaju, suka fito, ila Gatfana, zuwa ga ƙabilar Gatfan. Mun san Annabi yana da matsala da su su ma ko? To aka tafi a je su ma a nemi haɗin kansu. Fada'auhum, suka je suka kira su zuwa ga wannan ta'annuti da ake shirin yi wa duniyar musulunci. Suka kira su zuwa ga a yaƙi manzon Allah, tsira da aminci tabbata a gare shi. Kuma suka ba su labarin yanda suka yi da Ƙuraishawa, cewa Ƙuraishu ma fa suna tare da mu, mu ma kuma za mu kasance tare da ku, a taru a yaƙin Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul Ƙurashi, sallallahu alaihi wasallam. Imam Ibn Kathir ya ce fa ajabuhum aida, su ma dai sai suka amsa musu, saboda ai kowa so ike ya ga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajarat Quraishun wa qa'id wa kharajat Quraishun wa qa'iduhum Abu Sufyana bin Harb. Wa kharajat Quraish, Quraishawa suka fito, gashi nan an shirya, an yadda, an tsaida lokaci, an yi gangan kwan, an haɗu. Wa kharajat Quraish, Quraishawa suka fito, wa qa'iduhum, da kwamandansu wanda shine Abu Sufyan bin Harb. Wa ala Gatfana, su kuma a bisa jagoranci da kwamandancin Gatfan, Uyaina bin Hisnin. Uyaina bin Hisnin shine shi kuma Yake wa Gatafan wato ainihin jagoranci kuma kwamandanci a wannan yaƙi ɗin. Kulluhum fi nahwi 10,000 rajulin, sun kai wajen su 10,000. Aka fito za a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rundunar soja 10,000 ko yanzu ba ƙaramar runduna ba ce. Eh, soja 1,000 kawai zai iya tashin gari, to ballantana soja 10,000. An fito za a yaƙi annabi. Falamma sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi masirihim, yayin da annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ji labarin fitowarsu, shine falamma sami'a, yayin da ya ji bi masirihim, fitowarsu, ilaihi, zuwa gare shi, bi ma'ana a zuwa gare shi su yaƙe shi, a amaral muslimina, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci musulmi bi hafri khandaqin, su haƙa khandaq. To a ina za a haƙa wannan khandaq ɗin? Mun yi bayanin khandaq shine gwalalo ko? Muka ce wawa keken rami ne, amma ba a guri guda ba, ya tafi kaman kwata. Shine alkhandaq, gwalalu. A ina za a haƙa shi? Galiban da yawa za ka ana cewa ai aka haƙa gwalalo aka kewaye Madina. To ba kewaye Madina aka yi ba. Ga Madinan, mu sa ta a gabanmu, mu ɗauka ga Madina, ga kuma arewacin Madina, mu ɗauka ga kudancin Madina a bayanmu. Saboda me yasa na ce mana mu ɗau nan arewaci, ban ce mana nan gabas nan yamma ba? Ƙa'ida ta cardinal point, in ka je wajen geographers, ana in ka tsaya gabanka shine north, shine arewa. Allah isa an gane. To mu ɗauka nan arewa ne, shine Larabawa suke cewa shimal. Mu ɗauka nan ne shimal, north kenan. Mu ɗauka bayan mu kuma shine south, a ya sunansa, kudu kenan, janub, janub. To idan ka yi haka, sai nan hannunka sai ya zame ma shi kuma mashriq ne, gabas kenan, mahudar rana. Nan kuma sai ya zama magrib, yamma kenan, mafaɗar rana. To mu ɗauka haka, mu ɗauka wannan teburin ita ce Madina ɗin. Allah ya sa an gane. Idan za ka zo garin Madina, ka zo ka samu teburin nan, nan Madina ne, to nan gefen dutse ne ya tafi, ana ce masa Harra. Harra irin baƙin dutse ne, irin volcanic mountain ɗin nan ne, ya tafi ya tare Madina ta nan. Nan ma irin sani ya tare ta, sun sa ta a tsakiya. Allah ya sa ana ganewa. Shi yasa da yawa a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka ji an ce kaza kaza baina labataiha, kamar hadisin wannan bawan Allah da ya je ya sadu da matarsa a cikin watan Ramadana, izo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce da shi, "Zaka iya azumin wata 2 a jere?" Ice ba zai iya ba. "Zaka iya yanta baiwa?" Ice ba zai iya ba. "Zaka iya ciyar da miskinai kaza?" Ice ba zai iya ba. Annabi ya mai shiru, ya samu guri ya zauna. A ƙarshe aka kawo wa Annabi sadakar dabino, sai ya bashi, ya ce, "Ka je ka yi wa sadaka da ita wannan kafara." Sai ya ce, "Ya Rasulallahi, zan ba wa wanda ya fi ni talauci ne?" Sai ya ce, "To wallahi ba wanda ya fi ni talauci baina labataiha, tsakanin duwatsunta." Bi ma'ana yana nufin Madina gaba ɗaya, tunda nan duwatsu ne, nan duwatsu suka tattare ta, to tsakanin duwatsun nan shine Madinan, ai ba wanda ya kai ni talauci. To idan ta nan duwatsu ne, ta nan duwatsu ne, in zaka kawo wa Madina hari, ba za ka iya kawo mata kenan ta gabas ba, ba za ka iya kawo mata hari ta yamma ba, saboda duwatsu sun kare ta. Idan kana karanta tarihi, za ka ji daga cikin dalilai da yake sa mutane na da suke shiga cikin duwatsu irin wannan gurare su kafa garuruwansu a wajen shine security purpose. Idan ka shiga cikin duwatsu ka kafa unguwarku, garinku a nan, to duwatsun za su zame ma wato ainihin tsaro, ba kowa zai iya kawo ma hari ba. Wannan ne ya wahalar da Amerika a hannun Afghanistan, suka ƙarar da dukiyarsu a banza, kuma suka haƙura suka fita, kuma aka kafa daular musuluncin Tana nan yanzu a Afghanistan saboda wannan duwatsun. An fahimce ni? Kenan Annabi da sahabbai ba su da matsala. Ta gabas akwai dutsen da ake ce da shi Harratu Waqim. Sunan wannan harra ɗin kenan ake ce da ita Harratu Waqim. Me yasa ake ce da ita Harratu Waqim? Suka ce sunan wani mutum ne da ya taɓa zama a wannan dutse ɗin. Ya zo ne daga ƙauye, yana cikin mutanen da Laraba ake ce musu Al'amalika. Al'amalika Larabawa ne na ƙauye, ya zo gurin ya zauna, shine sai ake cewa gurin haka. Kuma a cikin Kano ba kuna da mazaunar Tanko ba? Ina jin an gane. To shi ma Harratu Waƙin kenan. Haka kuma nan ɓarin ɓangaren yamma, wannan harra ɗin ita kuma ana ce da ita Harratul Wabrati, Harratul Wabra. A yanzu kuma za ka ji ana ce da ita Alharratul Gharbiya, haka ake ce da ita, wai dutsen harra na ɓangaren yamma kenan, ɓangaren faɗuwar rana. To idan kuna fahimta ta kenan, yanzu a Madina da za a kawo wa Annabi hari, ina da ina ne matsala? Shimal, janu, arewa da kuma kudu, nan ne matsala. To sai kuma nan kudu kuma Yahudawan Banu Ƙuraiza su kuma sun cike gurin, a nan unguwarsu take. In ka ce za ka kawo hari wa Madina ta wato ainihin a kudu, to sai ka gama mutsitsike gidajen Yahudawan Banu Ƙuraiza sannan za ka shigo Madina. Sannan su kuma suna cikin diplomatic relationship da Manzan Allah, yarjejeniyar zaman lafiya da Annabi. Saboda haka ba za su ba da hanya a zo a yaƙi Annabi ba. In suka ba da hanya, sun karya wannan yarjejeniyar, Annabi zai je ya yaƙe su. Kenan yanzu ina ne muke da matsala? Ta arewacin Madina, ta nan za a shigo. To nan gurin ne Annabi ya je ya sa a haƙa handak a tare gurin. Can dutse, nan dutse ya tare, can Yahudawan Banu Ƙuraiza, nan kuma a zo a haƙa handak. Malamai suka ce tsawon handak ɗin nan ya kai 2.5 kilometers tsahonsa hagu zuwa dama. Ai zai zama daga alharratu harratu Waƙin da kuma Harratul Wabr za a yi handak ɗin. To tsakanin gurin kilomita 2.5. Idan ka zo inda Annabi ya keta a yi handak ɗin, faɗinsa haka, malamai suka ce 4.5 kilometers aka haƙa shi. Wane doki ne zai zo ya timbe ya tsallake 4.5 kilometers ya tsallako? Allah isa ana tare da ni. Zurfinsa kuma suka ce 3 meters aka haƙa shi. Kaji mazaji. A lokacin babu excavator, ba kaza ba kaza, da diga da fatanya da tebur ake haƙa. Yanzu ina jin ai a taƙaice na ɗan ba mu hoton handak ko a ina aka gina shi, ya aka yi, ya aka yi. To mu matsa. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a haƙa khandaq. Wa kana zalika bi isharati Salman Farisi radiyallahu an. Wannan kuwa khandaq ɗin da wato ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a haƙa, wanda ya ba da shawara a yi wannan shine Salmanul Farisi. Ibn Hisham a cikin Asiratun Nabawiyya, amma yanda Imam Ibn Kathir ya ambata a cikin Albidaya wan Nihaya, yake cewa yuqalu innal ladhi ashara bihi Salman. Ana cewa wanda ya bawa Annabi shawara a fa haka khandaq shine Salmanul Farisi. Ana tattaunawa me mafita ne, mutanen nan fa sun fi ƙarfin mu, sun mana yawa a iya dai a ya sunan su makida da makirci na yaƙi, in dai za a zo a gwabza ne sun fi ƙarfin mu, ya za a yi? Salmanu ya ce, a'a, ai mu a ƙasar mu ya Rasulallah, idan wannan ta faru khandaq muke ginawa mu hana su ma ƙetarowa zuwa gare mu. Annabi ce a tashi a gina. A Imamu Tabari da As-Suhaili suka ce awwalu man hafara al-khanadiqa, Wanda ya fara kawo wannan makircin yaƙin shine wato ainihin wani da ake ce da shi Minu Shihru, Minu Shihru binu Iraj binu Afridun. Da ka ji wannan, shine ya fara ƙirƙiro irin wannan war strategy ɗin a zamanin Annabi Musa sallallahu alaihi wasallam. To, mu matsa. Imam Ibn Kathir ya ce, fa'amila al-muslimuna fihi mubadirina hujumal kuffari alaihim. Fa'amila, kawai sai suka shiga aiki, almuslimuna, musulmi, fihi ai fi hafril khandaqi, cikin haƙa wannan khandaq ɗin, mubadirina, suna masu gaggawa su rigayi hujumal kuffari alaihim, kawo hari na kafirai a kansu, bi ma'ana su yi sauri su haƙa wannan rami tun kafin kafirai su kawo hari. Malamai sun tattauna wai kam kwana nawa aka yi ana haƙa wannan rami ɗin. Wasu daga cikin malamai suka ce wata guda aka yi ana haƙawa, amma ‘yan uwansu malamai masana tarihi suka ce an kuka ce an yi wata guda, kenan kafirai har sun zo sun tarar ana haƙawa ba a gama ba. Wannan kwa ba zai yiwu ba. Idan sun zo sun tarar ana haƙawa, ai za su yi ɓarna ne. Wasu daga cikin malamai suka ce kwana 6 aka yi ana haƙawa. Wannan kuma shine abin da ya sunansa, ɗaya daga cikin malamai, As-Samhudi, haka ya ce. Wannan maganar ita ce tafi inganci. Wannan maganar kuma ta As-Samhudi, ina tunanin tana cikin littafinsa Wafa'ul Wafa bi Akhbari Daril Mustafa. Ina da littafi Wafa'ul Wafa bi Akhbari Daril Mustafa, ya tattauna ne akan garin Madina kawai. Allah ya sa an gane cikin wannan littafi. To, wannan khandaq ɗin an kwana 6 ne ana haƙa shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu umarni da su aikata haka ɗin. Akwai ruwayoyi da yawa da suka ringa ba da labari dangane da yanda haƙar ramin khandaq ya faru. Annabi ya musu umarni da a tashi a haƙa khandaq, sai ya zauna shi a gida, ko kuma sai je ya tsaya shi ga injiniya yana ba da umarni? A'a, ba haka shugabancin Annabi yake ba sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari ya yi ruwayar hadisi, ya ce haddasana Abdullahi bin Muhammadin qala haddasana Muawiyah bin Amr qala haddasana Abu Ishaqa an Humaydin ya ce sami'tu Anasan, na ji Anas bin Malik qala ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila al-khandaqi. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya fita zuwa ga haƙar khandaq. Fa izal muhajiruna wal ansaru yahfiruna, kawai sai ga almuhajirun, sahabbansa mutanen Madina, wal ansar, da Ansarawa, yahfiruna, an zo an cika malam, an dukufa ana haƙa, fi gadatin baridatin, lokaci a wata safiya mai tsananin sanyi. Ina gaya mana climate ɗin wajen desert climate ce. Idan ana rana da gaske ake, idan winter ta zo, sanyi ya zo, da gaske ake. Duk sanyin da fa kake ji a nan garin kana jinsa, wai ana ɗan san mana ne daga Sahara Desert da take ta ƙasashen su, ya sunansa, Nijar da sauransu, ana ɗan san mana ne. To ya 'yan Nijar ɗin, ka je ka tambaye su. Haka in ana zafi, shi yasa in ɗan Kano ya je lokacin rani ya je Maiduguri, kaga dai kusa suke, bai shiga Sahara sosai ba, ba zai iya shiga da rana ya buɗe shaya ya shiga ba. Ihu zai fita, zata zai yi tafasasshen ruwa ne saboda zafi. Allah ya sa an gane. To kar ka ji an ce wata safiya mai sanyi ka zaci irin sanyin. A'a, sanyi ne na gaske, amma suka fito.
Walam yakul lahum abidun ya'maluna zalika lahum, ba su da bayi da za su yi musu wannan aikin, sai dai su yi da kansu. Falamma ra'a ma bihim minan nasabi, yayin da Annabi ya ga halin da suke ciki na wahala, wal ju'i, ga yunwa, yunwa fa, ba abinci, ga sanyi, ga wahalar aiki, amma ina, su fa sahabban Annabi, in ka nutsu ka fahimce su, har nema suke yi ma aikin musulunci da zai zo su ta yi, su kashe kansu a aikin, sun yi shahada. Ba kai ba. Falamma ra'a ma bihim minan nasabi wal ju'i qala, kawai sai Annabi ya ce, Allahumma innal Aisha aishul akhirah. Ya ce, ya Allah, rayuwa da muke buri ita ce rayuwar lahira. Faghfir lil ansari wal muhajira. Allah, ka ji kan sahabbaina Ansarawa, ka ji kan sahabbaina kuma al muhajir. Kaji Annabi abin da yake gaya musu, wani kuma sai ya zage su. Kawai da suka ji ya faɗi haka, sai suka yi wata baitin waƙa, suke cewa: nahnu allazina bay'u Muhammada alal jihadi ma baqina abada. Nahnu allazina bay'u Muhammada, mu ne waɗanda muka yi imani, muka yi wa Muhammadu mubaya'a sallallahu alaihi wasallam, alal jihadi ma baqaina abadan, akan jihadi li takuna kalimatullahi hiyal ulya, shine abin da za mu tabbata akai har abada. Ya Rasulallahi, kar ka damu, kar ka ga wai muna cikin wahala da yunwa. A'a, nahnu allazina bay'u Muhammada alal jihadi ma baqaina abada. Wannan a wajen Imam Bukhari kenan. Haka dai Imam Bukhari yana da wata ruwayar da take ba mu labarin aikin haƙar Khandaq, wanda du Imam Ibn Kathir ya kawo su a cikin littafin Al-Bidaya. Imam Muslim ya ce, haddasana Muslim bin Ibrahim قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب قال، براء بن عازب إتي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينقل التراب. Annabi ya ɗau kwano shi ma da kansa, yanqulu turaba, yana ɗebo ƙasa, yana shiga cikin ramin a haƙa a zuba mar, ya ɗauka ya fito da shi, ya je ya zubar a inda ake zubarwa, ya dawo. Allah ya sa an gane. Amma yanzu ba mun ana aikin gayya ba, banda aka rama kallahu ba. A yawmal khandaqi hatta agmara batanu, har sai da cikin Annabi ya tumu-tumu da ƙasa. Awe barra batanu, rawi yayi ko a agmara ko kuma igbarra, mai ruwaya yayi wato ainihin shakka. Ya ƙulu, Annabi yana ɗauko ƙasar nan yana maimaita wasu baitukan waƙa, yana cewa: wallahi laulallahu mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina, fa anzilan sakinatan alaina wa thabbit al-aqdama illa qaina, innal ula qad bagaw alaina, idza aradu fitnatan abaina. Haka yake maimaita wa'annan baitukan waƙa ɗin. Idan ya je daidai cewa idza aradu fitnatan abaina, sai ce abaina, abaina, abaina. Ga abin da yake faɗa, ice wallahi laulallahu mahtadaina, ice ina rantsuwa da Allah, ba dan Allah ba, mahtadaina, ba za mu shirya ba, bi ma'ana ba dan taimakon Allah ba, wallahi da ba mu zama shiryayyu ba. Wala tasaddaqna wala sallaina, da ba mi sadaka ba, ba mi sallah ba. Fa anzilan sakinatan alaina, nan addu'a yake, Allah ka saukar da nutsuwa a kanmu. Wa thabbitil aqdama illa qaina, ka tabbatar da digadiganmu idan runduna ta zo ta gamu da runduna.
Innal ula, annabi ya ce waɗannan fa qad baghaw alaina, sun zalunce mu ne. Idza aradu fitnatan abaina, abaina, abaina. Idan suka yi nufin su fitine mu, su yaƙe mu, Allah ka hana su, ka kare mu, ka tare mu, ka kare mu daga sharrinsu. Haka yake maimaita wannan baitukan waƙa, sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwayar ta Imamul Bukhari ɗin dai, ta hanyar Bara bin Azib ɗin dai, ike cewa lamma kana yawmul ahzabi, lokacin da aka zo yaƙin Ahzab, wa khandaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi yake haƙar khandaq, ice ra'aituhu yanqulu min turabil khandaqi, ice na gan shi yana ɗebo ƙasar wannan ramin na khandaq, hatta wara anniya turabu jildata batnihi, har sai da ƙasa ta shiga tsakanin idona da fatar cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana ƙasa ta mar tumutumu, in na kalle shi, in ka kalle shi ba ka ganin fatarsa, ƙasa kawai kake gani a jikinsa, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Wa kana kathira sha'ari, yana da yawan gashi. Fasami'tuhu yartajilu bi kalimati Abdullahi bin Rawaha, ice sai na ji shi yana maimaita wa'annan baitukan waƙan na Abdullahi bin Rawaha, wa huwa yanqulu turaba, yana ɗebo ƙasa. Su ne dai: Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina, fa anzilan sakinatan alaina wa thabbit al-aqdama illa qaina, innal ula qad baghaw alaina, wa in aradu fitnatan abaina, abaina, abaina. Haka yake maimaitawa. Imamul Baihaqi yana da wata ruwayar, amma munqati'a ce, ta tsinke a hanya, wadda take cewa abin da annabi yake maimaitawa shine bismillahi, bismillahi wa bihi hudina, walau abadna ghayrahu shaqina, ya habbaza rabban wa habbadina. Wannan a wajen Imamul Baihaqi kenan, ya ce ya kawo ruwaya da take nuna wannan baitukan annabi sallallahu alaihi wasallam yake maimaitawa. To mu ci gaba. Imam Ibn Kafir ya ci gaba da ba mu labari, ice wa kanat, ta kasance fi hafrihi, cikin haƙar wannan rami na khandaq ɗin, ayatun mufassalatun, ayoyi wanda take mufassala, da take bayani ta fito abu da abubuwa fili da suke nuna gaskiyar annabta da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya ɗulu sharhuha, tsayawa ne bayaninta zai yi tsaho. In kun tuna kuma a farkon littafin ya gaya mana ina taƙaitawa ne ko kawai sai ya faɗi wannan magana sai ya wuce. To mu koma cikin Asiratun Nabawiyya ta Ibn Hisham, Allah ya masa rahama, mu ɗan leƙo menene ayoyin. Ibnu Hisham yake cewa qala Ibnu Ishaq, ice Muhammad bin Ishaq mai sira fa ya faɗa, yace wa kana fi hafril khandaqi ahadithun balagatni, ice dangane da haƙar wannan ramin na khandaq fa akwai wasu hadisai da suka zo min, fiha min Allah ta'ala ibratun, cikin waɗannan hadisan akwai abin lura da yake tabbatar da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Allah, fi tasdiqi rasulillah, cikin gazgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tahqiqi nubuwwatihi, da tabbatar da annabtarsa. Ayana zalikal muslimuna, musulmi sun gani wannan da idansu. To Sai ya fara kawo mana misali, sai ya ce daga ciki akwai mu'jizatul kudiya. Me mu'jizatul kudiya? Ga ta kamar haka. Ice Ibn Ishaq: fakana mimma balagani anna Jabir ibn Abdullahi kana yuhaddithu. Cikin abin da ya riske ni na abin da ya faru a wannan yini din, Jabir bin Abdullahi yana ba da labari, ice annahu ishtaddat alaihim fi ba'd al-khandaqi, ya musu tsanani suna cikin haƙa mai kudiyatu. In an ce alkudiyatu, ana nufin marmara. Ka tambayi masu haƙar rijiya, in aka tadda marmara ya ake ƙarewa. Suka tadda marmara ana haƙa, kuma wanda yake geologist ne ko kuma geographer ne ya san yadda ake samun marmara. An ce gefen Madina guda biyu harrataini ne guda biyu, ko muka ce volcanic mountains ne. A ya sunansa, idan aka samu tectonic tension a ƙasa, duwatsu suka tsage ne, sai molten magma ta fito. In ta fito ta daskare, to shine ake samun dutsen wuta. In a waje ne da sunansa, idan ta fito bata ƙaraso waje ba, ta daskare a cikin ƙasa, da sunanta, to ita ce marmara. Idan aka zo ana haƙa, sai a tarar da irin wannan dutse ɗin. To ana haƙa kawai aka tarar da shi, akai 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 a fasa shi, aka kasa fasawa. Yace fashakauha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka kai ƙarar ta gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta faƙi fasuwa ya manzon Allah. Fada'a bi ina'in min ma'in, sai ce a kamar ruwa a mazubi. Fatafala fihi, kawai sai tofi a cikin wannan ruwa ɗin. Thumma da'a bima sha Allahu, yayi addu'a da abin da Allah ya so ay yad'uwa bihi, Allah ya so ya addu'a da shi. Bi ma'ana yayi addu'a da ba a ji haƙiƙanin me ya ce ba, ya da yi addu'o'insa a cikin ruwa. Thumma nadaha zalikal ma'a, sannan sai ya kwara wannan ruwa ala tilkal kudiyati, akan wannan marmara ɗin. Ka je ka koma wajen, ya sunansa, wanda suke karanta irin su chemistry da sauransu, za su gaya ma yanzu sun gano wani chemical da in ka watsa wa dutse zai rididdige daga baya. Ina jin an gane. To ga wannan a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kwara wa wannan marmara ɗin. Fa yaqulu man hadaraha, wanda yake wajen ya gani da ido, ice: fa wallazi ba'asahu bil haqqi, ina rantsuwa da wanda ya aiko shi da gaskiya, nabiyan, a matsayin annabi, lan halat hatta adat kalkafibi, wallahi sai ta narke ta zama kamar katifa, la taruddu fa'san wala mishatan, ba ta dawo da fatanya, ba ta da tebur. Bi ma'ana in ka sara mata abin haƙa kawai shiga ike, in ka taka mata tebur ma kawai kwasa za ka yi. Wannan mu'ujiza ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ta faru a hannunsa. A ina? A filin Khandak, yayin haƙar Khandak. Ba wannan ba, akwai dabino na Ibnati Bashir. Ibn Ishaq ya ce wa haddasani Sa'id bin Mina annahu huddisa, Sa'id bin Mina ya ce an karantar da shi annabnatan li Bashir bin Sa'adin, wata ‘yar Bashir bin Sa'ad, yarinya, uktin Nu'man bin Bashir, ‘yar uwar Nu'man bin Bashir. Ba akwai sahabin Annabi ba Nu'man bin Bashir? To ‘yar uwarsa, yarinya ce kanwarsa. Qalat, tace da'atni ummi Amratu bintu Rawaha, tace mahaifiyata ta kira ni Amratu bintu Rawaha, fa a'tatni hafnatan, sai ta bani jinki ɗaya. In an ka ce alhafnatu, abu tafin hannu ɗaya ko tafin hannu biyu, duk ana ce da shi hafna. Sai ta ɗebi hafna ta bani nami a'a, ta ce wato fa'a'tatni hafnatan min tamrin, na dabino, fi saubi, ta zuba min a bakin rigata ko a bakin zanina, a dai kayana, ta zuba min, na riƙe, na tafi da shi. Ina zan kai? Sun maƙalat, ta ce, ai bunayya, ta ce, ya ke ‘yata, izhabi ila abiki, tafi gurin babanki yana can, wa khalaki, ba shi kaɗai ba, da ɗan uwan mahaifiyarki Abdullahi bin Rawaha, Abdullahi ɗan Rawaha, bi ghada'ihima, ki je ki kai musu breakfast ɗinsu ne. Dabino ne bai fi gwangwani uku ba, breakfast ne. Qalat, ta ce, fa akhaztuhuma, sai na ɗauka, fantalaqtu biha, na tafi da wannan dabino, famarartu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kaji yan gata, wai har zuwa suke su wuce annabi. Kai nan kayi kayi kai mafarki da shi, ina. Ta ce na zo na wuce annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ana altamisu abi wa khali, ina neman babana da ɗan uwan mahaifiyata. Faƙala, sai annabi ya ce, ta'alai ya bunayya, sai annabi ya ce, zo nan ya ke ‘yata. Kenan ashe za ka iya cewa wata ƙaramar yarinya ‘yarka. Kar ka je ka ga wata yarinya ka ce, zo nan ya ke ‘yata, ce ka ga malami da ƙarya ko a ina ta zama ‘yarka? A'a, ana faɗa tausasawa ga yaron. Ta'alai ya bunayya, ma haza ma'aki, me yake, me na gani ne kin kudindine shi a riga? Qalat, sai ta ce, fa qultu, sai na ce, ya rasulullahi, ya manzan Allah, haza tamrun, dabino ne, ba'asatni bihi ummi, mahaifiyata ce ta aike ni da shi, ila abi, zuwa ga mahaifina Bashir ibn Sa'din, wa khali Abdullahi bin Rawaha, ta ce in kai musu su biyu, ya taghaddayanihi, za su yi breakfast da shi. Ƙala, sai annabi ya ce, hatihi, kawo shi nan, kawo shi nan. Ƙalat, ta ce, fasababtuhu fi kaffai rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai na juye shi cikin tafukan hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai kai ma kaman yanzu mutum ya riko abu a riga kace zai zubo ma, ai hannu biyu zaka tara ya zubo ma, kar ya zube. Haka annabi ya tara hannayensa ta zubo masa a ciki. Ta ce fasababtuhu fi kaffai rasulillah, ta ce fama mala'atuhuma, ba su cika hannunsa ba, sai ga su a cikin hannun annabi tsurut a ciki. Ana ganewa? Thumma amara bi thawbin fa busita lah, sai ce to a kawo masa zani ko mayafi, ya ce a shimfiɗa, aka shimfiɗa. Thumma daha bitamri alaihi, sai ya watsa dabinan akan wannan mayafi. Fatabaddada fawqa thawbi, sai dabinan ya tarwatse akan wannan tufafi. Thumma qala li insanin indahu, ya sunansa, li insanin indahu, kawai sai ya ce da wani yana kusa da annabi daga cikin sahabbai, ya ce da shi, usrukh fi ahlil khandaq, kai shela cikin sojojin nan masu haƙa ramin khandaq, su 7,000 ne fa, su dubu, kai shela cikin wannan rami na ahlil khandaq, an halumma ila gada, su zo ga breakfast, su zo ga breakfast. Fajtama a ahlul khandaqi, tace aiko nan da nan suka zo suka taru. Mun gaya muku a farko ana cikin yunwa, ba abinci a gari. Faja'alu ya akuluna minhu, suka zo suka dinga cin dabinan nan. Tace wa ja'ala yazidu, shi kuma dabino yana ƙaruwa, ku ɗauka maimakon ya ragu sai ya daɗu, ku ɗauka maimakon ya ragu sai ya daɗu. Ta ce hatta sadara ahlul khandaqi anhu, sai da suka ci suka ci suka gama, suka haƙura suka bar dabinan nan. Wa innahu la yasqutu min atrafi thawbi, ya cika yana zuba ma daga kan wannan zanin da aka shimfiɗa. Yanzu annabi kana neman sai kayo tarkace da ƙarya sannan ka faɗi darajarsa. Ga ilimi a cikin littafi, ka fito da shi ka faɗi waye annabi, ba za ka yi ba saboda kai jahili ne, sai ka je kai ta ƙarya kana shaci faɗi. In kuma an ce ma ba haka ba ne ba, abin da ka faɗa ƙarya ne, ka ce wai ba a san annabi ne. Kamar yaya? Annabi yana neman ƙarya ta fito da darajarsa ne? Baya buƙatar ƙarya ta fito da darajarsa sallallahu alaihi wasallam. Ba wannan kaɗai ba fa, Akwai abin da ya faru dangane da abincin Jabir. Jabir bin Abdullahi al-Ansari yake cewa, kamar yadda Imam al-Bukhari, Allah ya masa rahama, ya yi ruwaya, a Ibn Kathir ya kawo a cikin Al-Bidaya wan Nihaya. Imam al-Bukhari ya ce haddasana Khallad bin Yahya قال حدثنا عبد الواحد بن أيمن عن أبيه قال أتيت جابرا, ya ce na je wajen Jabir, faƙala, sai ce inna yawmal khandaqi nahfiru, ya ce bari in ba ku labari, mu ɗin nan ranar Khandaq muna haƙar ramin Khandaq, fa'aradat kaidatun shadida, kawai sai muka gamu da wata marmara mai tauri. Faja'un nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai sahabbai suka zo gun Annabi, faƙalu, suka ce hazihi kudiyatun, ya manzan Allah, marmara ce, aradat fil khandaqi, an haƙo ta an zo kanta a cikin Khandaq, ta ƙi fasuwa. Faƙala ana nazil, sai Annabi ya ce ku je, ina zuwa, sallallahu alaihi wasallam. Thumma qama wa batnuhu ma'subun bi hajar, sai Annabi ya miƙe ya tafi, cikinsa yana ɗaure da dutse. Ka san in yunwa ta yunwa, saboda kar ka haɗi ko abu, sai a samu dutse a ɗora a ciki, sai a sa a yi ɗamara a ɗaure. To saboda yunwa ya ɗaure cikinsa. Kai yanzu in kai ne yunwan nan ta kama ka, kana ji ana kiran sallar isha, za ka ce ai ni yunwa nake ji. To su haƙar Khandak suke, ba su zauna ba. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe, cikinsa yana ɗaure. Walabithna thalathata ayyamin la nazuqu zawaqan, kwanan mu 3 ba abinci, la nazuqu zawaqan thalathata ayyam. Ice fa akhadha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-mi'wala, Annabi ya zo ya ɗauki diga, fa daraba, ya daki wannan marmara, fa'ada kafiban ahyal aw ahyam. Annabi yana dukanta da diga, kawai sai ga ta ta zama yadda ka san a zo a tara yashi. Yanzu an tara yashi ka sare shi da diga, me zai faru? Nutsewa za ta yi a ciki. Haka Annabi ya gama da ita. Shi kuma Jabir yana lura da Annabi da halin da yake ciki na yunwa. Yace fa qultu, sai na ce ya Rasulullahi, ya manzan Allah, i'izalli, ka bani dama, ilal baiti, na je gida. Wannan kuma shine abin da za mu karanta da ku. Allah ya ba da labari a filin Khandaq yanda munafukai suka ringa silalewa, suna ɓuya, su zara jiki su gudu, ba za su yi haƙar ba. Wato shi isa in ka fahimci rayuwa, ka ɗauko wata tafiya da kake da manufa a ciki, da mutum 10,000 'yan gangan, gara mutum uku 'yan gaske. Sai sun sa ka ɗauko tsari, ka zo wata gaba da ake buƙatar su, za su kauce su bakka, ka yi wahalar banza. Saboda haka kana ɗauko wani tsari a tafiyarka, in ka fahimci wani ɗan gangan ne, ko baka fito ka gaya mar ba, ka ringa lissafi babu shi kawai. Haka suka yi wa Annabi fa. Hari za a kawo a murƙushe su fa, a ƙarar da kowa. Annabi ya ce a zo a yi wannan abin don ba da kariya ga rayukansu, don su samu lada da sakamako a gurin Allah. Amma munafukai sai suka ringa zare jiki suna tafiya. Allah ya ce amma muminai na gaske ba sa tafiya, ya Muhammadu, sai sun zo sun ɗauki excuse a wajenka, kuma in sun gama abin da za su yi su dawo. Shine Jabir ice sai na zo gun Annabi na ce i'izalli ilal baiti, ya Rasulullahi, imin izini na je gida. Fa qultu, gashi na Ammar izini har ya je gida. Ice fa qultu limra'ati, na je na ce da matata, ra'aitu bin nabiyyi shay'an ma kana fi zalika sabr. Ice na ga Annabi a wani hali, ba zan iya haƙuri cikin halin da na ga Annabi ba. Fa indaki shay, akwai wani abu ne a wajenki? Qalat indi sha'irun wa anaq. Tace to a wajena akwai alkama, wata ruwayar ta nuna alkamar kwano ɗaya ce, da kuma ‘yan raƙumi.
Ƙarama 'yar raƙumi. Wasu wata ruwayar kuma ta nuna 'yar akuya ce ko 'yar tinkiya, 'yar ƙarama, 'yar mitsitsiya. Su ne kaɗai abin da yake a gidan. Ice fa zabahatil anaqa, aka yanka wannan dabba, wa tahanati sha'ira, aka niƙa alkama, aka kwaɓa, aka yi gurasa, hatta ja'alna lahama fil burmati, muka gyara nama muka sa shi a cikin tukunya. Thumma ji'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sannan na zo wajen manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, wal ajinu qadin kasara, gurasa kam ta shiryu, wal burmatu bainal asafi, ita kuwa tukunya tana kan al'asafi. Al'asafi duwatsun murhu kenan, su ne al'asafi. Qad kadat an tandija, ta kusa ta nuna, bi ma'ana kamar dai Jabir ya zo ne ya kira annabi kafin ya ƙaro na ƙara suna ma ya gama dahuwa. Faƙultu, sai na ce da annabi, bu'ayyimun li, bu'ayyim, kaga da tasgiri, bu'ayyimun, wani ɗan abinci ne nake da shi ya manzan Allah. Faƙum anta ya Rasulallahi, ka taso kai kaɗai ya manzan Allah, wa rajulun aw rajulani, da mutum ɗaya ko mutum biyu. A kake tunani rajulun aw rajulani? Ko ka taho da Abubakar, in kuma da mutum biyu za ka zo ka haɗu da Umar. Ƙala, sai annabi ya ce, kam huwa, ya yawan abincin naka iki? Fa zakartu la, ice sai na gaya wa annabi yawan abincin. Fa ƙala, sai annabi ya ce, kathirun tayyib, a abinci ne ai wannan mai daɗi kuma mai yawa. Ka kalli ba da ƙwarin gwiwa. Ƙullaha la tanzi alburmata, ka je ka gaya matarka kar ta sauke tukunya, walal khubza mina tannuri, kar ta sauke gurasan nan daga tandan nan, ta batsu akan wuta, hatta ati, har sai na zo. Faƙala, kawai sai annabi ya ce, ƙumu. Annabi ya ce, ku tashi ya ku ‘yan Khandaq, gaba ɗayan ku ku taso mu tafi. Faƙamal muhajiruna wal ansar, da almuhajirun da ansar gaba ɗaya aka taho. Shi yasa a wata ruwayar yana zuwa iciyo matarsa, ke, annabi ba ya taho da Khandaq ɗin gidanki gaba ɗaya. Faqamal muhajiruna wal ansar, falamma dakhala ala imra'atihi, yana shiga gurin matarsa ya ce, ƙala, ice, wai haki, ice kai canki, ja annabiyu sallallahu alaihi wasallama bil muhajirina wal ansari wa man ma'ahum. Annabi fa ya taho da al ansaru da al muhajiruna da wanda ma ba su ba ike tare da su. A wata ruwayar ice, tufa asirinki ya tonu, maimakon ya ce asirin mu ya to. Qalat, sai ta ce, hal sa'alaka, ya tambaye ka yawan abincin? Jabir ya ce, qultu na'am, na ce a eh, ya tambaye ni ma. Faƙala, a wata ruwayar da ta gaya masa haka sai ce a, sai ta ce, to tunda ka gaya masa, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su suka san yanda za su yi, kai dai ba ka gaya masa yawansa ba. Kawai annabi ya zo za a shiga gidan, kowa a yunwace yake, an ce abinci, sai ya ga za a yi turmutsutsu. Annabi ya ce, udkhulu. Kun ga wannan yana nuna muku annabi sai da ya fara shiga. Da yana daga waje ne su suke fara shiga, da sai ya ce musu me? Ba babu wanda yake karanta larabci. To shikenan, udkhulu, ku shigo, wala tadagatu, kar ku ringa turereniya. Malamai suka ce tun a nan annabi yake ba su labarin abincin fa zai ishi kowa, kar ku turereniya, zai ishi kowa. Faja'ala yaksirul khubza, kawai sai ga annabi ya zo, shine usha din, shi yake sabin. Faja'ala, kawai sai annabi ya kasance yaksirul khubza, kawai sai ya je ya buɗe tandar gurasa, sai ya gutsuro gurasa, wa yaj'alu alaihi lahama, sai ya je ya buɗe tukunyan nama, sai ya kwaso nama, malam, sai ya haɗa wa mutum, sai ya bashi. Wa yukhammiru al-burmata wa Wattannura, duk wanda ya buɗe ya ɗauki gurasa sai ya rufe, in ya ɗauki nama sai ya rufe. Wannan kuma tarbiyya ce. Kar ka zo ka tarar da matarka ta gama girki, za ka yi serving ɗin kanka, ka buɗe mata miya ka ɗiba ka ban mata murfi a aji. Kaman yaya kuma? In ka ɗiba ka rufe. Yawwa, ka san sun ce wai mu ɗin kaman yara ne, rainan mu suke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wa yuqarribu ila ashabihi, yana ba su suna ci. Thumma yanzi'u, falam yazal yaksiru al-khubza wa yaghrifu hatta shabi'u. Bai gushe ba yana ta ba su har sai da kowa ya ƙoshi. Wa baqiya baqiyatun, kuma naman ya ragu, gurasa ta ragu. Ƙala, sai Annabi ya ce, kuli haza wa ahdi. Ice da matar Jabir, ki ci wannan ki yi kyauta da shi. Fa innan nasa asabatuhum maja'atu, mutane fa yunwa ta same su. Wannan ya nuna ma dugari ma a Madinan ana cikin yunwa. Shi yasa sai Annabi ya ce to ki ci kuma a aika wa maƙota, mutane suna cikin yunwa. Wannan fa mutum dubu kaza ne fa. Eh, mutum dubu kaza ne. Wannan hadisin ruwayar Imam Bukhari ne. Malam, abubuwa sun faru a filin me? A filin kan Khandaq. To mu koma cikin littafin Imam Ibn Kathir. Waɗannan abubuwan ne ya mana ishara a gare su a nan, ya ce wa kanat fi hafrihi ayatun mufassalatun ya tsulu sharhuha. Ice wa alamu nubuwatin, da alamomi da suke nuna annabtarsa, qad tawatara khabruha, wanda mutawaturai ne wa labarinsu da hadisansu. Ice falamma kamula qadimal mushrikuna, yayin da aka gama haƙa khandaq, qadima, kawai sai suka iso, almushrikuna, mushrikai. Fa nazalu haula almadinati, suka sauka a gefen garin Madina, kama qala Allahu ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake cewa, yana tuna wa muminai ni'ima da ya musu, ya ce idh ja'ukum, ku tuna lokacin da suka zo muku, min fawqikum, ta saman ku, wa min asfala minkum, da kuma ta ƙasan ku. Me ake nufi min fawqikum? Kafiran da suka zo, Ƙuraishawa da Yahudawa daga Ghatafan, suka zo ta arewacin Madina inda aka haƙa Khandaq. Wa min asfala minkum, ta ƙasanku kuma shine da suka yi sansani, sai suka tashi ɗan aiki ije suka haɗa baki da Banu Ƙuraiza da suke bayan Annabi. Su suna gaban Annabi suna yaƙi, sai suka tura wa Banu Ƙuraiza da na gaya mana suna kudu da Madina, wanda suna cikin yarjejeniyar zaman lafiya da Annabi, sai suka haɗa baki suka warware yarjejeniyar zaman lafiya, za a zo a ritsa Annabi a tsakiya. Shine abin da Allah yake cewa iz ja'ukum min fawqikum, lokacin da suka zo muku ta saman ku, bi ma'ana ta gaba, wa min asfala minkum, ta ƙasan ku, bi ma'ana ta bayan ku, za su ritsa ku a tsakiya kenan. Imam Ibn Kathir ya ce wa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi, shi ma ya fita, namijin gaske. Fatahassana bil khandaqi, fatahassana, yayi kariya, bil khandaq, da khandaq. Khandaq ne ya kare shi. Ba muna da littafi ba, Hisnul Muslim? Me ake nufi da Hisnul Muslim? In an ce alhisnu, irin babbar katangan nan ta gidan sarauta shine alhisnu, ko babbar katanga da ake yi ta gari ita ke cewa alhisnu. Hisnul Muslim ai wai katangar musulmi daga aljanu da shaidanu. To a nan fatahassana da sadun, sai katanga da mi bil khandaqi, da khandaq. Wa huwa fi 3000 ala sahih, yana sojoji, ɗazu na yi kuskure na ce mutum 7,000 ko, sojoji 3,000 ala sahih. Duk wannan dabinan da wannan abincin na gidan Jabir da aka ci, mutum 3,000 ne suka ci.
Ka tambayi local government ɗin garinku in za ta ci da mutum 3,000 ya ake. Alas sahih min ahlil Madina, na mutanen Madina. Ibn Kathir ya ce wa za'ama Ibn Ishaq, yana raya, Ibn Ishaq ya raya cewa annahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam, innama kana fi 700, ya fito ne cikin mutum 700, in ji Ibn Kathir, kamar yana wa Ibn Ishaq raddi cewa wannan maganar ba haka take ba. To amma wannan maganar in ka koma cikin Asiratun Nabawiyya ta Ibn Hisham, sai ka tarar Ibn Ishaq ba mutum 700 ya ce ba, shi ma mutum 3,000 ya ce. To in kuma mutum 3,000 ya ce, maganar aimar raddi kuma ba ta. Allah ya sa an gane. Wa haza ghalatun, cewa mutum 700 ne, wannan kuskure ne Ibn Ishaq ya yi idan ya faɗa. Min gazwati Uhud, ya ɗauko adadin sojojin Uhud ne ya kawo Khandaq. Allah ya sa an gane. Ai abin da yawa ko ba mamaki ba ne dan an ɗan yi tuntuɓe. Suka ce kowane ingarman doki yana tuntuɓe. Wallahu ta'ala a'lam, Allah Maɗaukakin sarki shine mafi sani. Faja'alu zuhurahum, sai suka sanya bayansu, sojojin musulmi, Annabi ya sanya bayansa ila Sal'in, ga dutsen Sal'. Wani dutse ne sananne a Madina, yana northwest na Madina. Yanda ne mana bayani, ba ta arewa za su zo ba, to wannan dutsen yana arewa maso yamma na Madina. Sai Annabi ya sa shi a bayansa, ta gaba kuma yana fuskantar abokan gaba. Wa amara sallallahu alaihi wasallam bin nisa'i, Annabi ya umarni a ɗebi mata, wa zarari, da yara, faju'ilu fi atamil Madinati, aka ɗora su akan gine-ginen Madina. Allah ya sa an gane. Wastakhlafa alaiha Ibna Ummi Maktum, ya bar khalifansa wanda yake wakiltarsa a garin Madina tunda ya fito, shine Ibn Ummi Maktum a radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda da shi. To sun iso, Annabi ya fito. A nan ya kamata mu kwana, in muka dawo sai mu ji me aka ce, me ya faru. Abinda na faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda ne kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe min. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Amin.